أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai na faɗin duniya masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna miƙa sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah mai girma da ɗaukaka bisa ƙaddarawarsa da ikonsa ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan rana ta Lahadi, wacce take dacewa da 10 ko 23 ga watan 2 shekara ta 1447 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma yake dacewa da 17 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka yi wa 'yan uwa alkawari cewar ajiya mun so Sheikh ya zo ya gabatar da wannan program mai tarin albarka kamar yadda Sheikh ya saba gabatarwa, to amma saboda matsala da aka samu, Allah bai so a gabatar da karatu a jiya ba. Shine Sheikh ya mana alkawari insha Allah yau da yamman nan da misalin bayan la'asar, shine ƙarfe 4:30 ko kuma dai abin da yake kama da haka, zai shigo da yardar Allah domin ya gabatar mana da wannan karatu. Kuma cikin yardar Allah ga mu tare da Sheikh a cikin wannan shiri namu mai taken Sunna ko Fitina kashi na huɗu. Kuma insha Allah za mu ji Sheikh da abin da ya zo mana, kuma za mu karu. Sannan kuma muna so 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci a yi sharing da liking na wannan karatu mai albarka domin ya je zuwa ga sauran al'ummar da ba su samu shigowa yanzu ba, su ma su shigo cikin lokaci insha Allah. Za mu je kai tsaye zuwa ga Sheikh ba tare da ɓata lokaci ba, domin Sheikh ya ɗora mana akan inda muka tsaya a karatunmu da ya gabata insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu dai, Malam Siraja, da fatan mun wuni lafiya.
Barka dai Sheikh, alhamdulillah mun wuni lafiya kalau.
Lafiya kalau, alhamdulillah, Malam Siraja.
To masha Allah Sheikh, ga shi cikin yardar Allah kuma ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ikon shigowa cikin wannan shiri namu. To muna fatan insha Allah malam yana cikin ƙoshin lafiya.
A lafiya kalau kalau insha Allah, Malam Siraj.
To masha Allah. Sheikh, za a iya ci gaba da karatu insha Allah kamar yadda aka saba.
Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ينوى الأمر المسلمين من مسلمة الدين المسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna farawa da mika godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, wanda yake yau muna ranar Lahadi, wato 17 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya, inda a jiya Asabar mun yi wa 'yan uwa alkawarin za mu zo mu gabatar da karatu, wato a jiya da daddare mun yi iyayenmu, Ubangiji subhanahu wataala bai ba da dama ba, ka san wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Sakamakon yanayi na network ya zama hakan bai samu ba. Shi yasa yau muka ce duk da yawan uzurai bari mu ware lokaci mu zo mu gabatar da wannan karatu domin muhimmancin da wannan zama yake da shi, wanda wato muka saba gabatarwa shiri mai taken Sunna ko Fitina kashi na huɗu. Mun yi kashi uku a baya, yau za mu yi kashi na huɗu. Duba da muhimmancin wannan karatu da za mu yi na yau, zai fuskanci wasu al'amura. Dama jiya na ce zan kawo wajen da wato aka zane Ibnu Taymiyya a masallaci, aka zane shi. To wannan insha Allah za mu shiga karatu sai zuwa an jima tukunna za mu kai ga wannan guri. Yanzu kai tsaye wato raddi ne zuwa ga wani wato wanda ake ce mai mai gemu a makogaro, da shi da malaminsa ko in ce gunkinsa, wato wanda ake cewa Imamu Ahlul Bid'i, wanda yake zaune a nan Kano Ko in ce bakin tsoho da baƙar furfura. Sakamakon Allah ne ba mu dama in aka yi muku rashin daidai ko aka yi muku abin da bai dace ba ku rama. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Allah ya ce fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Ko wannan abubuwa ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu damar in aka yi maka abin da kake ganin ba za ka iya bari ba, to kai ma karama. To tare da cewa ba ɗabi'a mu bace mi hakan, amma wato abin ne yayi yawa. Hausawa suka ce wai shege da hauka. Ka ga mutum gashi bakin jahili na farko. Shi wannan mai gemu a makogaron baya iya karanta Alkur'ani daidai na farko kenan. Sannan baya iya karanta hadisi daidai. Sannan baya iya karanta larabci daidai. To amma a haka wai shi aka samu wani ɗaki a Kuntau, aka mai da ɗakin wai shi ne masallaci, kawai suka kafa mai mambari ya hau saman ɗakin, kawai a cikin ɗakin ne ya shiga ya juyo ya kalli mutane ya kama maganganu, wai shi nan hudubar juma'a yake yi. Shi yasa ya yi hudubar ashar, ya zauna ya dinga zagi iri-iri, ya faɗi wannan. To amma mu ba mu damu ba, saboda mun san dama tarbiyyar munkirai ce. Wannan zage-zagen tarbiyyar da aka ba wa munkirai ne tun daga kan Ibn Taymiyyah, zub da jini, yaƙe-yaƙe, wato ta'addanci iri-iri, baƙaƙen maganganu, kaɗan abin da Allah bai faɗa ba, yi wa Allah ƙarya, yi wa annabi ƙarya, wato ɗabi'ar munkirai ce masu ƙaryar sunna. Shi yasa muka ce bari mu zauna mu ƙara wa ƴan uwa haske cewa wannan al'amari ya daina ba su mamaki. Tunda ba wai mai gemu a makogara ba, shi da kanshi malamin nashi Imamu Ahlul Bid'ah, wato bakin tsoho da bakan furfura, shi ma hakan abin yake bata sauya zani ba. Za mu kawo muku guraren da ya daƙiƙanci iri-iri da tsufan da furfurar, amma wai da sunan malinta har da shugabanci. In ba munkirai ba, to ni dai wallahi ban san wanda wannan zai iya jagoranta ba, sai dai kuma za a kai shi cikin dabbobi, sai raguna su akuya a yi musu shugabanci. In dai ba ɓangaren munkirai din ba, ni ban san wani ɓangare da mai irin wannan ƙwaƙwalwa zai iya jagoranta ba. Na farko, shi mai gemu a makogaran za ka iya sa mana yanda da ya yi zagin aka samu wani bawan Allah ya juyar da zagin kan malaminsa. Shi ne hankalinsa ya tashi ya dawo yake ƙara yin zagi kaso na biyu. Da yake ba shi da aikin gida ma bai iya karatu ba, wannan zagin ya iya, ya ƙara dawowa kan mambarin juma'a. Za a iya sa mana shi ma da Siraja dan aji abin da yake faɗa. Na'am.
Abdulwahab wanda ake cewa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, daga cikin al'adar wannan munafikin wanda ya shahara da munafanci, ɗan ɗan ashawo kwatakwali arnan Togo. Daga cikin al'adar wannan munafikin wanda ya shahara da munafanci shine in dai kaga fitina a Kano to shi ya yada ta. Ubansa mutumin banza ne, fasiki ne, shan giya, ɗan ɗan ashawo, ko kace ɗan karuwa, duk ma'anarsa kenan, ɗan zina ne. Wata aika aika ya taɓarna a garin su Togo, shine ya gudo Najeriya ya samu mafaka. Immigration su ma bincike shi tukunna domin su mai da shi zuwa ƙasarsa, domin aika aika ya aikata a garin su ya gudo nan Najeriya. Balidi mara gane, balidi irin ka da ka kasa fahimtar sunnar annabi, maciji kumurci irin ka, fasikin bera, fasiki irin ka, tsaka mai kyasta wutar fitina har ga annabawa, mai ƙarancin hankali irin ka, mai mummunan ɗabi'a, duk wani abu na najasa da dattin aka ɗora akan ka yayi daidai da kai. Kai ne wanda ka tattara abin da dukkanin fasikan duniya suka haɗa suka tattara, kowa za a ce ya fasiki wani ya keɓanta da kaya, kai in aka tattara dukkanin nau'in fasikanci ya dace da kai. Kai munafiki, kai maƙaryaci, kai mai yaudara, kai mai ha'inci, mai girman kai, mai kullin zuci, mai hassada. In ana maganar mahaukaci kai ne, mai alfasha, fasiki, shaiɗan, mai karantar da shaiɗanu, iblisi, mai jagoranta iblisai, mai sharri. Ba a taɓa ganin mutumin da ya tattara siffofin Fir'auna da Hamana da Karuna irin ka ba.
Na'am.
Malam Siraja.
Na'am, Sheikh.
Dalilin da yasa na ce Allah ya saka wa wanda wato ya juyar da wannan zagi kai tsaye ya koma kan shi wannan ɗin bakin tsoho da bakan farfara, Imamu Ahlul Bid'ah. Wato saboda wannan sifofin gaba ɗaya da wannan faskaren ya jera ya fi dacewa da shi wannan ɗin. Na farko, sifofin da ya ce mai kyasta wutar fitina har ga annabawa, wannan ɗabi'a Bukari ce. Bukari ne bai bar annabawan Allah ba. Idan ka duba cikin Bukari, mun kawo nan, akwai hadisin da Ya zo ya ce Annabi Sulaimana ya ce zai kewaye mata, wato a wata magana ya ce guda 100, a wata magana ya ce 99, a wata magana ya ce mata 60, a wata maganar ya kawo ya ce mata 70, wato wai zai bi su a dare ɗaya, za su haifi mayaka. Ya ce an yi hakan wai saboda Annabi Sulaiman wato bai samu wannan abu ba, a ƙarshe sai aka haifi rabin mutum. Kaga wannan cin mutunci ne ga Annabi Sulaiman. Ya ce Annabi Ayyuba ya bi yana ɗiban farin zinare tsirara. Ya ce Annabi Musa, Bukari ya kawo ya ce Annabi Musa ya yi gudu tsirara da dutse, yana bin dutse yana kwaɗa mai sanda, ya gudu da rigarsa. Yanzu wannan abin da ya faɗa na farko ɗabi'un Bukari ne, ɗabi'un Ibn Taymiyyah ne, dan shi ma ya yarda da waɗannan maganganun. Sannan ɗabi'un shi wannan Imamu Ahlul Bid'ah ne, bakin tsoho da baka furfura. Dan shi ma akwai inda za mu kawo inda ya taɓa mutunci na janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi wannan bakin tsohon da baka furfura, Imamu Ahlul Bid'ah, za a sa mana shi. Kafin mu tafi kai tsaye, wato a shi waɗannan abubuwa da ya jera, malaminsa ne ya taɓa mabiya Alƙur'ani. Da ya taɓa mabiya Alƙur'ani, tunda Allah ya bada dama wanda ya ma ta'addanci ka ɗau mataki, sai a ce ya haya masu suka sai mai da raddi. To saboda su sun saba shekara da shekaru, duk irin baƙaƙen maganganun da suka faɗa da duk raddin da suka yi da duk cin mutuncin da suka yi, duk ƙazafin da suka yi, babu mai ce musu ufan, sai abin ya bi jikinsu. To da suka ji an taɓa su shine hankalinsu ya tashi. Shekara da shekaru suna ƙazafi, sai zo yake wannan zage-zagen. Shi da kanshi wannan Imamu Ahlul Bid'in daƙiƙi ne na ƙarshe. Sa mana shi, Malam Siraja, kafin mu dawo shi kan mai gemu a makogare, shi yaron nashi. Sa mana shi wannan bakin tsohon da baka furfura, a ji me yake faɗa.
An samu tarkace yan titi suna taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake cewa yan tasiri Qur'anin nan kafirai ne, cikakken kafirai ne, kar maka in ba ka sa Hausa ba, wa yake sauraron su? Ai magana yana ce musu.
Ya yi ɗan tsaye min da shi a nan, Malam Siraja, tsaye min da shi a nan.
Na'am, na'am, Sheikh.
Tsayar min da shi a nan, Malam Siraja, ka tsayar da shi?
Na tsayar da shi.
To ka ji abin da yake faɗa, in ba bakin tsoho da bakan furfura, Imamu Ahlul Bid'i wanda bai san Allah bai fahimci Qur'ani ba, wannan bakin tsohon da bakan furfura, ka ji abin da yake faɗa. Wai mabiya Alqur'ani su ne ƴan ƙala kafa, su ne ƴan tatsina, kuma wai kafirai ne. To ni ban gane ba har yanzu. In dai har mabiyin Alqur'ani zai zama kafiri, ka kama Alqur'ani kuma ka zama kafiri, da Allah a nuna min littafin musulunci.
Babu.
Waɗannan mutanen, ka san dalilin da yasa dole su kafirta wanda ya riƙe Alqur'ani? Saboda son zuciyar malaman su ne. Shedancin Bukari da Muslim suke so ka bi ka yi addini da shi. So suke yi dole sai ka zo ka bi shedancin Bukari, ka bi shedancin Muslim, ka bi shedancin Ibn Taymiyyah. In dai ba wannan ka bi ba, to za su fidda kai daga musulunci. Wai ga mu menene to tashin hankali dan wannan Imamu Ahlul Bid'ah ya ce ma kafiri? Ibn Taymiyyah ne zai yi hisabi, wuta ta Ibn Taymiyyah ce?
Na'am.
Ha? Aljanna ta Ibn Taymiyyah ce? To me abin tashin hankali tunda ba Ibn Taymiyyah ne zai hisabi ba? Inda a ce Ibn Taymiyyah ne zai yi hisabi, in wannan ya ce ba kafiri sai ka damu. Inda a ce Ibn Taymiyyah ne zai yi hisabi yake da wuta ko yake da aljanna, idan Imamu Ahlul Bid'ah bakin tsoho da bakin furfura ya ce ba kafiri sai ka damu. To amma shi ma Ibn Taymiyyah ko ina tabbatar maka, Malam Siraja, wallahi ka rubuta ka aje, zaka gani aka je filin kiyama ko ka fi Ibn Taymiyyah matsayi. Ba abin da ya haɗa ka da Ibn Taymiyyah, zuwa zaka ka wuce matsayaci, ka wuce ka tafi ka je ka shiga aljanna, yana nan yana fama. Wanda ya kakkashe bayan Allah, ha makashin har da wani wai shaja'a sa ake kawo wai a filin yaki, wai tura shi yaki shi Ibn Taymiyyah, wai sa shi? To kaji ya ce mabiya Alqur'ani, in ji Imamu Ahlul Bid'ah, bakin tsoho da bakan furfura, ko mabiya Alqur'ani kafirai ne. Ya ce musu ‘yan tatsi da ya ce musu ‘yan kalakato. To dole ya faɗa haka, ba ma mamaki, tunda dama shine jagoran munkirai. Yanzu Malam Siraja, duk da dai magana tasa ba ji ake sosai ba, dan ka san ba fita take ba. Malam ya gaya mai wata magana, ya ce bai taɓa ganin wanda Allah ya zare wa basira irinsa ba, saboda sama da shekara 50 yana cikin garin Kano, amma inyamurin Enugu ma ya fi shi iya Hausa. In ba mana basira ba zai wannan. To wallahi yadda kaji bai iya Hausan nan ba ko, haka bai iya Qur'ani ba. Imamu Ahlul Bid'ah yadda kaji bai iya Hausan nan ba, bai iya Qur'ani ba.
Shi wannan Imamu Ahli Bid'a bakin tsoho da bakan furfura, yadda kaji bai iya Hausan nan ba ko haka bai iya hadisi ba. Ƙarya ne kawai, an naɗa shi shugabanci ne saboda tsantsar fitinarsa da iya ƙulla sharri. Shine dalilin shugabancinsa. Ya iya ƙulla wa bayin Allah sharri, ya iya tayar da zaune tsaye. Shi ne dalilin da shugabanci, amma ba dan ya iya Qur'ani ko ya iya hadisin ba. Shi ba ma ya cikin wanda zaka ji ana lissafawa a matsayin wai ya iya Qur'ani ko ya iya hadisi. Inda Imam Ahli Bid'a ne, ka taba jin wani ya zo yana buga ƙirji da cewa ya iya Qur'ani ko ya iya hadisi? Ko ka ji wani yana buga ƙirji da cewa Imam Ahli Bid'a ya iya larabci? Bakin tsoho ne da bakan furfura, a sharri kawai aka kware. Sai kuma turjin masallaci da aka haifa wa mutane ya zame musu jafa'i, aka tura shi dutsen ma ya je yake cewa wai a tattara kuɗi a sai bindiga, har yana ba da 50,000. Matsiyaci, tun da ya karɓe 50,000 ɗinsa ya gudu, har yau a san inda yake ba. Yanzu samuna shi ya karasa bayanan da ya ce kafirai. Ni daɗi na ba Ibnu Taymiyya ne zai hisabi ba, samuna shi ya karasa mu ji abin da yake faɗa. Ba mu san cewa ko Ibnu Taymiyya shi ya ɗauka Ibnu Taymiyya ne zai hisabi.
Baki ɗaya ya cika da umarni manzana isa da shi. Shi ka zo ka ce kwata-kwata wannan saƙon babu shi. Mana wa ka doki manzala, me ka doki manzala ne? Ma'ana me kake nufi? Ma'ana ya an so kuma sa Qur'ani bai ce ufi ba. Kuma ya ce ufi, wannan ufi ina nan, wannan magana da ina nan. In ka ce wai su ne suka ɗauka, baka yadda ba. Qur'anin man da yake hannunka, wai su ne suka kawo ma. Sarka waɗannan mutanen ba musulmi ba ne. Najeriya na ke ɗaukar har suna samu wai ana samun mabiya. Eh, wannan yuyu rashin hankalin har za sai ana bata lokaci. A'a, irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sako masa Qur'ani, Allah yana masa gargaɗi isa da sako. Shi ka ce wannan sako shi na jisin fa. Ka ce bai isa da shi ba, ka yarda shi annabi ne, amma bai isa da saƙon ba. To, me aka yi wai har ya samu mabiya? Ina ga ko juju ne, juju ya san wani magana banza ne, bai ma san me ke. Ya za a yi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a so kuma sa Qur'ani zai shiru? In bai shiru kuma ya fasa, to shi na ji. Ina ma kace wasu hadisi ba su inganta ba, yanda wasu suke katobara. Ilimi hadisi ba mu wasa ba ne wallahi. In kana duba irin su Imam Zahabi da manyan malaman su Buhari, wallahi Buhari ko hadisi ɗaya ya ɗauka.
Na'am, malam Siraj, ya isa haka.
She su har
Na'am.
Ya isa haka.
Na'am, Sheikh.
A muna ba ƴan uwa haƙuri, ka san maganganun nashi da yawa ba fahimta ake ba. Banda kwan gaba kwan baya, aikin kenan. Kar ka ɗauka wai yaran su ne gaba ɗaya haka. Mutanenmu na Togo muna ba su haƙuri, ba da ku muke ba. Muna da ƴan uwa mabiya Alƙur'ani a ƙasar Togo. Muna da masoya a ƙasar Togo, masoyanmu ko masoya Alƙur'ani. Idan kun ji an taɓa wannan bawan Allah, ba da ku muke ba, kuma mun san kun fahimci haka. Mun gano cewar shi ma hatta a cikin ku bai da daraja ne. Dan wannan Imamu Ahlul Bid'a da aka zo aka bashi a nan garin Kano, na tabbatar ko a garin su ba za su bashi wannan mukamin ba, dan sun san bai dace da shi ba. Yanzu da yake cewa wai in ba a ƙasar Hausa ba Najeriya, ina za a zo a yi wannan magana? A'a, ku fa kuka kawo a littattafanku tun zamanin Annabi, gashi nan kun kawo a littafin kun ce Umar ya ce hasbuna kitabullah. Annabi ya ce wa man kataba la taktubu anni wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu. Su ma Hausawa ne? Eh, Abubakar da yasa aka kokkona hadisai shi ma Bahaushe ne? Kaga wannan Annabi da ya bi Alqur'ani zalla ya gama addininsa da shi har ya bar duniya, shi ma Bahaushe ne? In ka isa kai bakin tsoho da baka furfura Imamu Ahlul Bid'ah, ai kawo mana littafin da Annabi ya rubuta zaka. Bayan magana shedancin Bukhari zaka kawo, ko shedancin Muslim, ko shedancin Abu Dawuda, ko shedancin Nasa'i, ko shedancin Tirmizi, ko ka zo kawo mana shedancin Ibn Abdul Wahhab, ko shedancin Ibn Taymiyyah, ba wannan muka tambaye ka ba. Ka kawo mana littafin da Annabi ya rubuta. Da zaka ce wai idan Annabi ya buɗe yayi magana bai ce uffan ba, wai in ya ce uffan wai wannan wai ai shine hadisi. Waye ya gaya maka Annabi ya ce uffan shine hadisi? Kuna nufin wato Annabi bai ma karanta Qur'anin ba kenan. Da dama kun ce ba bai iya karatu bai iya rubutu ba. Eh, Ibnu Taymiyyah ne ya iya karatu ya iya rubutu, shi Annabi bai iya ba to ko? Makiya Allah. Kai mun kirai.
Malam, mutanen nan ba su da alkhairi ko nasisin kwabo. Kai yanzu da Allah ka kalli zubin wannan, yayi kama da musulmai? Bakin tsohon da baka furfura da yake cewa wani kafiri, shi Imamu ahli bid'ah, ka kare mai kallo, yayi kama da musulmai? In ba dan dama ƙungiyar sharri ce so ake a kirkiri sharri ba, kai kaga wannan yayi kama da za a ba shi wani jagorancin abin da yake da alaka da musulunci? Kaga ba zai yi ba. To amma da yake an riga an yi tarbiyyar su, yan fitnatu sunna kenan, sunna fitiniya, an yi tarbiyyar su, ba su da aiki sai shiririta. Shi yasa wannan jahilin murakkabun din, shi mai gemu a makogaran, ya zo ya zauna baya iya jan aya daidai. Eh, Malam Siraj, na san kai ma wataƙila kana da wata aya da ya kasa ja, ko wani hadisin da ya kasa ja, ko wani larabci da ya kasa yi. Yana nan a wayoyin mutane da yawa. Eh, Malam Siraj, yana nan a cikin wayoyin mutane masu yawa. Akwai ayoyi ya kasa jan aya, ya kasa jan larabci, ya kasa jan hadisi, yana yi yana batawa, yana kwangaba, yana kumbaya. Ba aiki kenan ba?
Gaskiya ne, haka yake.
Wannan shine abin da suke yi. To dan wannan ya zo ya hau kan mimbari, ya yi zage-zage, ya yi ɓace-ɓace, ya yi baƙaƙen maganganu. Wallahi wannan ba mu kalle shi a komai ba. A ƙa'ida ma ba buƙatar mu mu zo mu zauna mai raddi. To amma dan su san cewar kifi na ganin ka mai jar koma, shi yasa muka zo kan wannan. Su san cewar kuma fitinar su ba za ta tsayar da tafiyar Alƙur'ani ba. Wace kalar fitina ce ba su zo da ita ƙasar nan ba? Sun hana ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya. Wace kalar fitina ce munkirai ba su zo da ita ƙasar nan ba? Sun hana ɗariƙar Ƙadiriya. Wace kalar fitina ce munkirai ba su zo da ita ƙasar nan ba? Sun hana Shi'a. Wace kalar fitina ce munkirai ba su zo da ita ƙasar nan ba? Sun iya hana Kiristanci? Ba su iya ba. To ballantana kuma Alƙur'anin Allah, kawai munkirai su tashi su ce wai su za su hana. Waɗannan mutanen fa dama shi yasa Allah ya ce am tahsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adall. Kai ka ce dabbobi, dabbanci ne a cikin aqidar su. Yace wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, wancan aya ta wato 44 a cikin sura ta 25 suratul Furqan. Sannan a cikin suratul A'raf sura 7 aya ta 179 Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Yanzu dan girman Allah, abin da wannan mai gemu a makogaran ya hau minbari yake yi, me bambancin sa da abin da dabba za ta iya yi, ko rago ko tinkiya ko wani abu mai kama da wannan ko biri? Aikin da yake yi kenan. Wannan aka koya mai ya zo shi ne wai zai yi wa mutane wai bayanin Imamu ahlul bid'ah yana da alkhairi, yana da kaza. Kafin mu sanin shi ne? Kai kafin mu sanin sa ne? To duk fa a cikin jama'ar su ne. Malam Siraja, kwanan nan wani ya fito ya ce wai za a iya cin naman mutum. Duk cikin jama'ar su masu fahimtar su ne, ‘yan fitinarsu sunna ne, ‘yan sunna fitini, munkirai ne masu ƙaryar sunna. Za a ci naman mutum, yanka shi ma za a yi, wanda bai da gemu. Da Allah sa mana shi Malam Siraja a ji abin da yake faɗa kafin mu juyo kansa, a ji kuma yadda Alƙur'ani ya karyata shi.
In ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana. Amma wannan maganar za ta shafi waɗansu. Wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'ada yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu, wanda yake aje gemu shi za a yanka. Su waye gwada a yanka a nan in za mu yanka? Duk wanda ya kai aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a.
In shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa. Eh? Ba sa fita? Eh, oh, kamar naka baya fita kenan. Ya ce ko wanda baya fita, kaga ya nashi tantan ne, to shine nace kamar nashi kila.
Na'am.
Malam Sirajo, an ji wannan munkirin ko? Abin da yake faɗa.
An ji shi Sheikh, an ji shi Sheikh.
Wai in kuka yi tafiya kuna sahara ko wani guri, wai za ku kama wani a cikin su yake magana, cikin abokan tafiya ba. Wanda ake tafiya tare da su, wai a kama shi a yanka a dafa a ci. Dan adam ba. Kai kana ga ko Ibn Taymiya ne ya zo gaba na ya faɗi wannan maganar, ya isa ya nuna ayar da ta tabbatar da wannan maganar tashi?
Ina, babu.
Wannan yanzu wanda yake da ƙwayar zarra na imani a ransa, kana ga zai yi wannan maganar?
Na.
Wai a majalisin karatun shi ba har yake duba waɗanda za a yanka. A majalisin karatun shi ba.
Wani gobe ba zai dawo ba kenan.
Eh, a majalisin karatun sa ba yake duba ya ga waɗanda za a yanka. To waɗannan ƴan majalisin sa kenan ba su tsira ba. Dan girman Allah, wannan ina da sauran jama'a za su tsira daga sharrin sa?
Na, ba za su tsira ba gaskiya.
To waɗannan mutanen ba abin da yake ransu kenan. Wannan abin da kaji ya faɗa ba da ka ya faɗa ba, ya faɗa ne a cikin wato mazhabobinsu ne suka zo da waɗannan abubuwa. A kama mutum ɗan adam ba wai a yanka. Yanzu dan girman Allah, waɗanda ba musulmai ba idan suka ji ba sai su ɗauka cewa a cikin musulunci wannan abin ya zo ba. Shi fa alƙur'ani zagin mutum fa bai yadda ai ba, ko wanda ba musulmi ba. A kai, Allah fa ya faɗa mana da ya tashi nuna munin giba, ya kwatanta da cin naman mutum wanda ma ya mutu, ba ma wanda aka yanka ba, wanda ya mutu ma. Allah ya faɗa mana wannan a cikin suratul Hujurat, sura 49 aya 11. Yace ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhum wala talmizu anfusakum. Ba maganar ma kisan mutum ko yanka shi a ci ba. Allah ya ce kar wasu mutane su yi wasu izgili su gaya musu maganar banza, haramun ne a addinin musulunci. Ka gaya mutum kai mai izgili ma haramun ne. Yanzu wanda aka hana kai mai izgili, yanka shi ba. Haka nan a tsakanin mata ma, wala nisa'u min nisa asa an yakunna khairan minhum, su ma ba a yadda su wa juna izgili ba. Kai, Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku riƙa aibata kawunan ku, ka aibata wani ma ba a yadda ba. Wala tanabazu bil alqab, kar ku riƙa jifan juna da sunayen banza, ka faɗa wani sunan banza ma ba a yadda ba. Addinin musulunci, alqur'ani bai yake hana wannan. Bisa lasmul fusuq ba'da iman wa man lam yatub fa ulaika hum zalimun. Har ma aka ce wanda bai tuba ba ya zama azalimi. A gaba ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tanibu kaseeran min adh-dhann. Wannan zaton da ake magana a nisanta akan dan adam ne fa, ba a yadda ba kai mai wani zato akan abin da baka tabbatar ba. Inna ba'd dhanna ism, sashin zato laifi ne. Wala tajassasu, kar ku bi diddigin juna, ba a yadda ka bi diddigin wani haka kawai ka tabi diddigin sai ka gano laifin shi ba, saboda tsabar yadda alqur'ani yake kare haƙƙin dan adam. Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kar sashin ku wato si gulma sashi, ka riƙa cin nama, ka riƙa. Shi yasa Hausawa suke cewa an wato cin nama, wani yana da cin naman mutane. Wa ƙarshen abin da za a aibata ka da shi kenan. Yace ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akihi mayitan fakaritum. Eh, ya ce yanzu ɗayan ku ya so a ci ya ci naman ɗan uwansa wanda yake matacce, ya mutu fa. Allah ya kwatanta cin namansa abin kyama ne, fakaritum. Allah ya ce kun ki hakan fa, ba za ku yi ba. A ɗabi'ar ɗan adam ma ko ka ba shi naman ɗan uwan nasa ba zai iya ci ba. A? Kai, shi kanshi kisan ko ba za ka ci ba fa, ka kashe kawai ka wuce baka ci ba haramun ne fa. Manya-manyan abubuwa ne haɗa nan ba. Na farko kashewar, yankawar. Na biyu cin. Na uku tsantsagwara rashin tausayi. Na huɗu ta'addancin. Na biyar karya dokar Allah. Na shida fita daga ɗabi'ar ɗan adam gaba ɗaya. Cin naman ɗan adam. Kai yanzu duk yunwar da kake ji da Allah aka kawo maka naman mutum zaka iya ci? Me za ka yi da shi? Ba sai dai yunwa ta kashe ka ba. Amma akwai inda suka yi fatawa ba suka ce har naman jikinka ba za ka iya yanka ka ci.
Wai za ka iya yankan naman mace, za ka iya yankan na yaro.
Subhanallah.
Dan Allah. Yanzu da yake cewa wanda ba shi da gemu za a yanka. Mata suna da gemu, yana nufin mata za a riƙa yankawa ke. Yanzu shagiri, da Allah shagiri ya zai, ni so nake a gaya mai yadda shagiri zai yi. So ake shagiri ya daina yawo ki daina bin kowa ko ina. Saboda an ji yunwa kun ce za a yanka shi. Wanda bai da gemu.
Gaskiya ne.
Tsabar bakar aƙida ne fa shi kanshi yin wannan magana. Saboda su suka zo suka mai da gemu addini na wajibi. Shi yasa wato in suna nuna ma in baka aje gemu fa yanka ka za su yi, baka ba addinin su.
Gaskiya ne.
Abinda kawai munkirai suke so su tabbatar a nan kenan.
Gaskiya ne.
Allah yake faɗa, yana faɗa mana a suratul an'am sura 6 aya 151. Qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaq. Ku kashe ƴaƴanku ma kawai saboda talauci, ba wai ku dafa su ku ci ba, ba a yadda ba. Nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al-fahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ya ce kar ku yadda ku kashe rai wanda Allah ya haramta sai da wani haƙƙi, sai in yayi kisa. Amma kawai yunwa za su ji su kama shi su yanka. Kai mun kirai makiya Allah masu ƙaryar sunna, mutum ɗin za ku yanka ku ci? Ha? Allah yana wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, wai kana in aka ji yunwa kama wani a yanka a ci? Wannan mutum ba alkhairi a ransa, Allah kaɗai san girman sharri da bala'in da yake ran wannan. Billahi la ilaha illa huwa. Wannan da kake ganin sa, wannan ai bala'i ne wannan a cikin al'umma. Renan Ibnu Taymiyya ne haka suke tashi babu imani. Sannan bayan nan kai ba iya wannan ba, wato kunne fa aka ce in ka cire wani kai ma a cire naka. Hanci fa aka ce in wani ya cire wani shi ma a cire nashi. Ido aka ce in wani ya cire wani shi ma a cire nashi. Ba wai maganar a yanka shi a ci ba fa. Allah ya faɗa mana a suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 45 ya ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi. Rai da rai, in wani ya kashe wani kawai kashe shi za a yi, ba wasu ya dafa ya ci ba. Wala aina bil aini, in wani ya cire wani ido ba wai sai ya ci ba, cire nashi za a yi. Wal anfu bil anfi, da wani zai cire wani hanci ko bai dafa ya ci ba, shi ma cire nashi za a yi. Alqur'ani. Wal udhna bil udhni, da wani zai cire wani kunne ba wai sai ya dafa ya ci ba, cire nashi za a yi. Wasinna bi sinni, kai haƙori da ba cin haƙori ake ba, duk mai can mutum ko haƙorin rago da na akuya ba a iya ci. To ba dan ka gane ba wai magana ci ba ne, ka cire wa mutum haƙori kai ma cire naka za a yi. Wal juruha qisas, shi kuma rauni shi ma ramuwa za a yi, kai wa mutum rauni za a auna ne a rama. Wannan fa shine dokar da Alƙur'ani ya zo da shi. Amma saboda tsabar ta'addancin mutanen nan, kaji wai za a yanka.
Na'am.
Kai larurar da yake magana, in ka samu kai a cikin larura da matsananciyar yunwa, Allah fa ya kawo abin da ya yarda a ci, bai sa mutum a ciki ba.
A to Sheikh, dama kenan misali duk irin larurar da za ta kama wani babu wata dama da za ta sa ka ci naman ɗan uwanka mutum.
Bai sa mutum a ciki ba.
Babu wata dama kenan.
Babu wannan a alƙur'anance. Kai a kowane addini, ko addinin Kiristanci ba za su ce maka wasu yadda a kama wani a yanka a ci ba. Ko a addinin Yahudawa, kai ko dabbobi da kake gani da suna da addini, in ka tambaye su addinin su ba za su ce maka ya yadda a yanka wani mutum a ci ba. Ba su gaya maka wannan.
Ai Sheikh, za ka ga ko dabbobin daji da suke cin dabbobi ƴan uwansu, to su ba sa cin junansu.
Ba sa cin junansu, ba sa cin jinsinsu. Sannan ko mutane da ake samu irin na kan dutsen na daji da suke cin mutane, ba sa cin junansu isu isu. Duk da ba a addinance ba ne ba, ɗabi'ar ɗan adam.
Gaskiya ne, sai dai in ba ya zo. Na'am.
Amma shi fa caye ku duba wani a cikin ku, abokan tafiyar ku ba. Za ku duba ku kama ku yanka ku cinye.
Ta.
Ha! Mun kirai annoba ne.
To wai shi wannan hukuncin na waye, Sheikh? Allah ne ya ba da wannan hukuncin ko kuma daga wajen waye aka samu wannan hukuncin?
Wannan daga aljihunsu ne kawai, matsiyatan malamai ne suka haɗu suka ƙirƙire shi. Matsiyatan malamai ne wanda ba sa son a zauna lafiya. Amma wannan fa hukuncin ko a hadisin fa ba zai iya kawo maka shi ba. Dama fa ƙarya suke, su ma hadisin fa ba bi suke ba.
Ba a Qur'ani ba, a hadisin wallahi bai isa ya samu wannan hadisin ba.
Wai hadisin ma kenan babu ba, hadisi ma bai bada wannan a hadisin ma babu kenan.
Hadisi bane ba, fitina ce. Ai dama da suka dage sai an ba hadisi, suna so su kai ku kan maganganun malaman su ne. Ba hadisi bane, ba hadisin da yace a ci naman mutum babu. Duk duniya kuma ina kalubalanta Professor Zato ya kawo hadisin da yace a ci naman mutum. Ina Imamu Ahlul Bid'ah, baban turjin masallaci, ku haɗu da kai da ɗanka turjin masallaci, bakin tsoho da bakan burbura, ku kawo hadisin da yace a ci naman mutum. Ina shi bai gemu a makogaran ya kawo hadisin da yace a ci naman mutum. Iskanci ne kawai.
Kenan yanzu ma maganar a ce wai kana ƙaryata hadisi ko a ce ba kwa bin hadisi ma, wannan maganar ma duka an ajiye ta gefe. Wani malami ne kawai zai ƙirƙiri wata magana kuma ya cuso ta cikin addini kuma ya ce addinin musulunci ne halasta.
Dama kamar yadda Bukhari da Muslim suka ƙirƙiri littattafai suka yi wa Annabi sharri suka ce nashi ne, ai haka malaman su suke kullum a cikin ƙirƙira suke. Kwanan nan ba ga Professor Zato ya rubuta littafi akan mabiya Qur'ani ba? Ina nan zuwa kan littafin, za ka ga tsagar da zan mai gidir.
Insha Allah.
Professor Zato wannan littafin nashi ko su da kansu sai sun zuba kosai a ciki. In dai ba bismillah sata ba su kidnapping ɗin ayat Qur'ani sun kawo ciki ba, sai sun zuba kosai, sai sun share kashi da shi.
Insha Allah, insha Allah.
To yanzu wannan fa inda Ubangiji subhanahu wataala
Na'am.
Ya abin da a ci.
dama magana akan Yawwa, na'am, insha Allah.
Abin da ya yarda a ci an shiga larura. Allah ya kawo mana a suratul Ma'ida sura 5 aya 3 yace hurrimat alaykumul maitatu. Dabbar ma in ta mutu ba an hana ka ci. An hana ka cin matattun dabbobi. Waddamu an hana ka shan jini. Jini fa an hana ka sha balantana naman dan adam. Wala amul kinziri aka hana ka cin alade, nama alade haramun. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, da abin da aka kururuta wani Allah da shi. Wal munkhaniqatu, da makararriyar dabba, dabba da aka makare ta mutu an haramta ci. Wal mawquzatu, da wadda aka jefe. Wal mutaraddiyatu, da wadda ta gangaro ta fado. Wannan ɗiyatu, da wadda aka soke wata ta soki wata, suna faɗa wata ta soki wata ƴar wata za ta mutu a yanka, haramun. Wa ma akala sabu illa ma zakaitu, da abinda wani wato abu mai dagi wata dabba ta ci ta rage, kamar zaki ya ci wani abu ya rage, ko wata dabba ko damusa ko kura ko kerkeci ko wani abu, haramun ne ka ci. Illa ma zakaitum, ba ci abin da kuka yanka. Wa ma zubi ala nusubi wa an tasaqasu bil azlam zalikum fisqun al yawma isal ladina kafaru min dinikum fala takashawhum wakashaw kai har zuwa inda Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum. Tun zamanin Annabi Allah ya ce ya cika addini, an gama addini, kuma a lokacin babu aya da ta ce a ci mutum. Wa atmamtu alaikum ni'mati, yace na cika muku ni'imata. Wa raditu lakum al-islam dina. Na taho a guje ne saboda in zo ƙarshe, saboda babu lokaci. Na yadda musulunci ya zama addinin. Famanu durra, wanda duk ya shiga buƙatuwa, ya matsu, ya kai matsayin fi makamasatin, a cikin wata yunwa, yunwa ta mamaki da za ta iya cin ran mutum, ita ce makamasatin. Gaira mutajanifin da isi, ba wanda yake karkata zuwa ga laifi ba. In ya samu waɗannan abubuwan da aka haramta to zai iya ci. Akwai inda ya ce fa mun gaira bagin wala adi, ba tare da wani zalunci ko ƙetare iyaka ba. A nan gurin dan Allah an kawo an ce a ci mutum. Kuma tun zamanin Annabi an cika addini. Akwai inda Professor Zato ma yake faɗa, yake na turo maka, akwai bidiyon yana nan na ƙarshe ƙarshen nan, za a ganci wani screen record dan na mana shi Professor Zaton su ji inda yake cewa an cika addini, sai su gaya mana shi Ibn Taymiyyah da Bukhari da Muslim tunda an cika addini me suka zo yi? Me suka zo yi?
رجال وعلى كل ضامر يأتين من كل فج.
Ba wannan ba.
Shine.
Wannan ɗayan.
Na'am.
Aliyya cewa akwai mai Yahudan da ya musulunta a hannun
Ba wannan bane, ba wannan bane, ɗayan. Ba wannan ba.
Okay, ba wannan bane.
Ba wannan ba, ɗayan. Yana nan zaka gan shi da shi da su malamin ba gandun ƙarya da su shehun kwarkwata, zaka gan su suna tare a guri ɗaya ana yin wata shigantaka. Shi zaka samu.
Na'am, ci gaba. Ina zuwa minti 1 Shek. Ci gaba.
Na to wannan shine abinda wato muke magana a kai. Babu inda Allah ya ce wai a ci naman mutum. Babu. Wannan malami ya kamata hukuma ta sa shi a gaba, A bincike shi me yake nufi da a kama mutum a cikin abokan tafiya a yanka a ci. Ha? Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah yana cewa ya karrama ɗan adam, ya daraja shi, ya mutunta shi, ya ɗaukake shi a teku, ya ɗaukake shi a tudu, ya azurta shi daga abubuwa masu daɗi. Allah ya ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita su su ɗan adam ala kathirin mimman khalaqna, bisa ga abubuwa da yawa daga abin da muka halitta tafdilan fifitawa.
Gaskiya ne.
Amma kawai mutum ya zo ya ce maka wani wai ai za ka kama ɗan adam za a ci. Wannan wa atmamtu alaikum ni'mati akmaltu al-yawma akmaltu lakum dinakum ɗin nan nake son a sa professor zato ya faɗa da bakin shi.
Na'am.
Kasan Allah yana matse bakin makaryaci ya faɗi gaskiya wata ran.
Yawa. Gashi Sheikh, gashi.
Sa mana shi. Sa mana shi.
Na'am.
Samun bai taɓa samun irinta ba.
Allah ya matse shi ya faɗi gaskiya.
Bai bar duniya ba sai da Allah ya ce ya cika addini cif cif, ya kuma cika wa ɗan adam ni'ima cif cif. Yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai da addini ya cika cif cif, babu wani abin da zaka zo da shi mai kyau baka same shi a cikin addinin musulunci. Babu wani abu mummuna da addinin musulunci bai tsawatar a kansa. Sauraka duk wani abu mai kyau to addinin musulunci ya zo da wanda ya fi shi kyau. Duk wani abu mai mummuna addinin musulunci ya tsawatar a kansa fiye da yadda kowa ya tsawatar a kansa.
Na'am.
To kaji Allah ya matse bakin maƙiyin Allah professor zato ya faɗa da bakinsa ya ce Allah ya cika addini tun zamanin annabi. Duk wani abu da yake mai kyau ko ai hani akan wani abu mara kyau addinin musulunci ya zo da shi. Me addinin musulunci a zamanin annabi alqur'ani ne. To ka gaya mun professor zato me Ibnu Taymiyya ya zo yi to? An? Me Bukhari ya zo yi tun da Allah ya cika addinin musulunci tun zamanin annabi?
Gaskiya ne.
Me Muslim ya zo yi? Me Ibnu Abdul Wahhab ya zo yi? A gaya mana me Ahmad bin Hanbal ya zo yi? Har Allah ya matse professor zato a nan ya faɗi gaskiya. Su kuma mun kirai ana gefe ana ta kabbara kai ka ce za su bi makiya Allah. Ha? Kuma ayin ma ba ne aka zata ba. Al yawma ne aka ce wai yawma akmaltu lakum dinakum. Ha? Wai wannan ne wai professor, wannan ne wai ake cewa professor.
Sheikh bai tsira ba kenan, har ina cewa an yi bitar ta da kyau, an yi bitar ta da kyau.
An yi tsira ba makiyin Allah ina ki da lokacin da zai karanta Qur'ani an cika mai kansa da zancen banza. Ta mana shi ma akwai wata aya da yake batawa.
Ha ina cewa ta Na'am, na'am, bara bara
Eh? Akwai wata aya da yake batawa bayan wannan.
na'am.
اسم الله رجال على كل ضامر يأتين من كل فج عميق يشهدوا منافعه ويذكروا اسم الله.
Sa mana ita li yashhadu.
Haka in kai ta tafiya za ka ga ayoyin ambatan Allah.
Kai ka ji ba. Ka ji malam Siraja.
To shi ma jifan sa
Bari a ƙara maimaita.
Eh? Ka sa mana shi a ji makiyin Allah mai
Bari a ƙara maimaita.
اسم الله رجال على كل ضامر يأتين من كل فج عميق يشهدوا منافعه ويذكروا اسم الله.
bata Qur'ani ba iya karatun Qur'ani ba.
Haka in kai ta tafiya za ka ga ayoyin ambatan Allah.
Kai ka ji su wai ne ya shahadu manafi'ahu.
To shi ma jifan sa
Wai ne ya shahadu manafi'ahu. Da Allah malam Siraja a kaf cikin ɗaliban ka waye zai bata Qur'ani haka, amma haka wannan wai professor ne aka kawo shi, wai zo wai ya zauna wai ana cewa ya yi hadisi, ya zo yana ɓata wa Allah Qur'aninsa. Li yashhadu manafi'a lahum ne kai professor zato ba li yashhadu manafi'ahum ba, li yashhadu manafi'a lahum. Ha? Kai ba za ka je ka koyi Qur'ani ba, ka je ka ƙarar da rayuwarka wajen karanta maganganun da aka yi wa annabi ƙarya, aka yi wa annabi ƙage, ka ƙarar da shekarunka wajen zato, shi sa baka iya Qur'ani ba kwata kwata. Ha? Baka iya Qur'ani ba. Ka je ka ƙarar da rayuwarka, kai digiri na ɗaya a zato, kai digiri na biyu a zato, kai digiri na uku a zato, kai rubuce-rubucenka na banza a cikin zato. Kawai ka je ka bi masu yi wa Allah da annabi sharri. Wai ka zo kana wai ne shahadu manafi'ahu. Li yashhadu manafi'a lahum ne professor zato. Ƙara sa mana shi ma da zaraja a ji abin da yake faɗa. Li yashhadu manafi'a lahum zai ce, ba li yashhadu manafi'ahum ba. A? Kawai an ya koyi Qur'ani, an je an ɓata lokaci, an ɓata shekaru, ana karanta maganganun mutane, baka iya Qur'ani ba, dole hankalinka ya tashi an zo an ce a bar littattafan mutane ba.
Na'am.
Sa mana shi a jiki. Li yashhadu me yake cewa? Li yashhadu. Sa mana shi a ƙara gyara mai aya.
Allah. رجال وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق يشهدوا منافعهم ويذكروا اسم الله. Haka in kai ta tafiya za ka ga ayoyin ambatan Allah, ambatan Allah. To shi ma jifan
Wani sirata kaji wai ne sha duba nafi abu. Dan girman Allah haka ayan nan take na ɗan Islamiyya. Ɗan Islamiyya mabiya Alƙur'ani da ɗan Islamiyya na Tijjaniya da ɗan Islamiyya na Qadiriyya da ɗan Islamiyya munkirai a gyara wa Professor zato Qur'ani ƙarya yake bai iya ba, haka aya take ba. Da ya sha duba nafi alakum ne. An ce ku koyi Qur'ani kun ki. Kada kun zo kun zauna. Wai ɗaliban waɗannan ne za su riƙa nuna mana yara suna tambayin wai idan aka samu Qur'ani ba a iya kaza ba a iya kaza ba. Ga malaman ko su iya Qur'ani ba. Ga kahon karan a cikin ku ya kasa karanta ne sha duba nafi alahu.
Ai sai na ji kamar yana cewa da yake maganar cewar bayan ayar baya da yake magana wai
يشهد منافعه ويذكر اسم الله يعلم على كل ضامر يأتينا من كل
wai ala kulli damir sai ya tina ɗin nan fa sai na ji kamar ya ce
Wallahi ba abin da ba zai faɗa ba in dai wannan ne ko a barnar da yake wa Qur'ani kaɗan ma kaji ai za mu zo mu yi ardin barnarsa a cikin Qur'ani. Za mu zo mu yi ardin, za mu kawo barnarsa da ya dinga yi a cikin Qur'ani. Haka fa bakin tsoho da baka burbura yake, haka professor zatan yake, balantana kuma shi wannan almajirin nasu mai gemu a makogaro mai huɗubar ashar. Ga malaman ka ba su iya karatu ba. Shi yasa ba abun mamaki ba ne dan kaga ɗalibin wannan ya kasa karatu. Ɗaliban su ne suke wannan har ma gaza. Eh? Ba na ce idan aka kawo Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya rubuta na sa miliyan 5 aiko? Sun kasa kawowa wai shine kawai Professor Zato ya zo ya tara jama'a wai yana ce musu wai Ibn Taymiyyah na da babban allo. Babban allo na tambaye ka. Allah Ibn Taymiyyah ya kai na wani? Ha? An ce bai rubuta Qur'ani bai hada ce ka zo kana cewa mutane yana da babban allo. Sa mana shi a ji shi yanda yake faɗa. Wai Ibn Taymiyyah yana da babban allo ko? Ba nan wannan na tambaye ka? Ha?
Na'am.
Sa mana shi a ji shi.
Cewa akwai mai Yahudan da ya musulunta a hannun Ibn Taymiyyah tun Ibn Taymiyyah na ɗan yaro ƙarami. Idan Ibn Taymiyyah ya zo fita zuwa makaranta da babban allansa a hannu, sai wannan bai Yahudan ya tare shi, sai ya masa tambayoyi, ya masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa. Ko ma in ya zo ko sai ya tara wasu tambayoyi, sai masa tambayoyi, sai Ibn Taymiyyah ansa ya tafi sa. Lokacin yana yaro da ma san amfanin kamar gwada shi kawai yake yi. A ƙarshe wannan bai Yahudan ta hanyar waɗannan tambayoyin da ya riƙe ma wannan yaro ma za a ce ta haka ya musulunta. Akwai wani malami da ya zo daga Halab, kamar yadda ke cikin littafin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Wani malami da yake jin labarin Ibn Taymiyyah yana yaro ya taho daga Halab domin ya jarraba shi. Ya zo ya samu wani tela yake cewa shi bako ne daga Halab, Halab cikin ƙasar Syria. Ya taho yake cewa shi bako ne ya zo daga Halab ya shigo Dimashq, babban birnin ƙasar Syria. Yana so ya gamu da wani yaro da ya ji ana maganar sa ana ce da shi Ahmad ibn Abdul Halim, Ahmad ibn Taymiyyah. Yana so ya gan shi, yana so ya jarraba shi. Wannan tela ya gaya masa cewa to yanzu bai wuce ba, yannan yake wucewa ya tafi makaranta tare da yara. Saboda ka jira har lokacin fitowarsa. Lokacin da ya zo zai wuce ya ce to gashi can wancan mai babban allon, allonsa ya fi na kowane yaro. Saboda shi ya ce wancan da ka gan shi da babban allon can shine Ibn Taymiyyah. Ya kirawo shi ya ce kawo allonka, ya kawo allonsa, ce zan rubuta maka hadisai a ciki. Ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya rubuta, ya bashi, ya ce karanta, ya karanta, ya ƙwace Allah, ya ce sake maimaita maka wannan abin da rubuta maka. Dan take maimaita masa duka a jere da suke. Ya ce eh lalle wannan yaron da gaske ne.
Na'am.
Kai ka professor zato ba da wata wasiya. Ni da na ce ka kawo min Qur'ani da Ibn Taymiyyah ya rubuta, Ibn Taymiyyah bai haddace Qur'ani ba, ka tara mutane kan cewa yana da babban allo, wannan na tambaye ka? Eh professor zato. Wannan na tambaye ka, na tambaye ka Allah Ibn Taymiyyah, mu 'yan tsangaya za a gaya mana allo ne? Ibn Taymiyyah, Allah Ibn Taymiyyah duk girman Allah sai ya kai nawa ne?
Ai mu muke da allo. Kuma tsabar lalacewa, kaji Allah, Ibnu Taymiyyah ma wai hadisi ake rubuta a cikin ma ba Qur'ani. Wai wani mutum ya zo daga ƙasar Syria, wai ya zo ya samu wani tela. Kai ka ji wata magana. Al-uqud durriya din ba da yake ta ƙarya da shi din, ka gan shi nan ba. Ka san maƙaryata ne. Su a aqidan munkirai ka san ƙarya halal ce.
Na'am.
Wanda wani ɗalibin wani munkiri da shi ma ya rubuta shi, Ibnu Abdul Hadi din da yake faɗa, ga shi na al-uqud durriya, a kalle shi da kyau. A cikin wannan littafin wallahi har kusan allantar da Ibnu Taymiyyah suka yi. Har kusan allantar da shi suka yi. Suka ɗauki kuma wata magana da na kawo na ce yayi nadama a lokacin mutuwarsa, suka juya ta kuma sai ta ƙara kifar da su magana. Ai dama na ce Ibnu Taymiyyah da ya zo mutuwa yayi nadama ko? Wanda na kawo a cikin tarihi, wanda na kawo shi a cikin Zairu Tabaqatul Hanabila ko na Ibn Rajab al-Hanbali. To gashi a cikin Al-Uqud Durriya suka ɗau magana suka juya ta kuma suka ƙara kwaɓa ma'anarta, ta ƙara zama illa, wai dan su gyara abin. Ga suna a shafi na 30. Shafi na 30 a cikin Al-Uqud Durriya. Sai suka ce wai da Ibn Taymiyyah ya ce wai wa nadimtu ala tabayi awqati fi ghairi ma'anil Qur'ani. Sai suka ce auna hawa. Wai Ibn Taymiyyah ya ce yayi nadamar ɓata lokacinsa akan abubuwan da ba ma'anonin Qur'ani ba. To kaga kenan akan wani abu ya ɓata lokacinsa bai san ma'anonin Qur'ani ba, idan muka ɗauki wannan magana tasu ta cikin Al-Uqud Durriya. Ibn Taymiyyah bai san ma'anonin Qur'ani ba. Ya ce ya ɓata lokacinsa akan abin da ba ma'anar Al-Qur'ani ba, ma'anonin Al-Qur'ani. Kaga Ibn Taymiyyah bai san ma'anonin Al-Qur'ani ba kenan a wannan magana da suka kawo a cikin Al-Uqud Durriya. Ka san a wancan magana da ya kawo cha yayi nadimtu ala tadyi'i awqati fi ghairi al-Qur'ani, sai ce fa ya hasratan ala awqatin tadhhabu fi ghairi al-Qur'ani. Amma anan shi akan Qur'ani kawai yake magana, nan sai suka ce wai fi ghairi ma'anil Qur'ani. To kaga suna nufin Ibn Taymiyyah bai san ma'anonin Qur'ani kenan ba cikin Al-Uqud Durriya. In Ibn Taymiyyah ya san ma'anonin Al-Qur'ani, professor zato ko bakin tsoho da baka burbura, Imam Ahli Bid'ah, a fito ai mana bayani. A fito ai mana bayani. To ni ba komai ya burge ni ba nake son wannan littafin na shi Uqud Durriya, sai wani magana da aka kawo a cikin Al-Uqud Durriya ɗin, wato inda aka zane Ibn Taymiyyah a masallaci. Eh, ni wannan magana ita ce take sa wato nake son shi littafin. Ka gane wannan Siraja? Eh, shi yasa nake ajiye shi, saboda in na tashi nishaɗi, in na ga fitinan munkirai ta yawa, sai in buɗo na ga gurin kawai, sai in ji nishaɗi na ya dawo. To kaga a cikin wannan littafi na Al-Uqud Durriya, gashi nan a shafi na 250. Wato inda suka ce qiyamu jama'atin min al-gahga'i ala shaykhi bi jami'ati Misra wa darabihi wa darbihi. Wato sai suka ce magana akan jama'a, sai suka ce gauga'u ne, wai wawaye ne. To da ba wanda ya zane ka ba dole ka ce mai wawa wanda ya nada maka da jakin Allah da
Dole gaskiya.
Suka je jama'a ne Ibn Taymiyyah ya ishe su da fitina a Misra. Suka je suka kama shi, suka hada mai na jaki, suka zane shi, suka daki Ibn Taymiyyah. Ya tashi ya gudu, ya tafi. Wasu ya zo yake bada labarin wai an zo an gaya wani ɗan uwansa, wai sai wasu jama'a suka tashi a ƙarya da suka kawo kan su a wajen munkirai ƙarya a ce. Wai sai jama'a suka tashi, wai suka koma, wai Ibn Taymiyyah ya ɗebi runduna, wai ya koma wajen waɗancan mutanen, wai ya koma masallacin, wai ya je mutanen suka tsorata. Wai jama'a aka tsorata, wai mutanen suka ce wai wallahi ba shi suke nema ba, wai sun ɗauka wani ne shi yasa suka yi mai duka. Wai ba shi suke son su da kawa, akwai wanda suke nema, sun ɗauka wancan ne, wai shi yasa suka zane shi. Dan girman Allah dan Annabi, kai ka ji wata irin magana. To waɗannan mutanen fitina ne, annoba ne a cikin al'umma. Shi yasa mutanen Misra suka gane Ibn Taymiyyah suka zane shi a masallaci. Ba kuma arna ba, wasu suka ce arna. Ka san shi har da musulmai ya dinga faɗa. Har da musulmai. Har da 'yan Zaidiyya. Za mu zo mu kawo maganganu akan waɗannan irin fitintunin da ya riƙa kunnawa a cikin musulmai. Ko dole shi da aka yi a kurkuku, ai al'ummar musulmai ne suka yi ƙaransa, ba waɗanda ba musulmai bane ba. Za mu zo mu bayanai akan wannan. Tun da gashi a cikin littafin suna maganar wai sai ce wai mawqifun min mawaqifi shaykhi fi ibqali ahli turqi dajjalina a shafi na 176.
Wai matsaya akan matsayoyin da Shehu Ibn Taymiyyah ya tsaya a wajen ibqali wato ahli tsirki. Wai ɓata 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ba yake ɓatawa tun zamaninsa. Wadda jali, wai addajali da wai 'yan ɗariƙa wasu ne dujalai. Akwai dujal ɗin da ya kai Ibn Taymiyyah ne? Akwai dujal ɗin da ya kai Bukhari? Akwai dujal ɗin da ya kai Muslim? Akwai dujal ɗin da ya kai Ibn Abdul Wahhab? To wannan kaɗan kenan da abin da muka zauna za mu gudanar. Wa in uttum udina. Wa in uttum udina. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Shi wannan bakin tsohon da baka furfura, Malam Siraja, kafin mu tafi a sa min inda yake maganar cewar wai a cikin tarihin Tabari an ce wai annabi yana menene, yana sumbatar ko gaban jikokinsa, wai ce ai su ma suna yi. Kasan kazami ne. Kasan shi wannan bakin tsohon da baka furfura kazami ne shi Imamu Ahlul Bid'ah nan. Sa mana shi a ji maganganun da yake faɗa akan manzon Allah, abin da yake tabbatarwa, saboda an kalubalance shi. Sa mana shi a ji.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Inda yaro karma ne an masa wanka yana ba za su sumbanta. Da akwai hankali. Manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa don an sumbance ko hanjin yaro ne na illa.
To.
Malam Siraja, kai ka ji rashin basira da girman Allah, kai ka ji kalmar batsa. Dama ka san ai malamin batsa gandun ƙarya ɗalibinsa ne. Duk ɗaliban shi na waɗannan ƴan batsar. Sa mana shi Allah a ƙara jin abin da yake faɗa, sa mana shi a ji abin da yake faɗa.
Jiya ya sake fito da magana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzo Allah ya sumbance gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzo Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Inda yaro karma ne an masa wanka ina ne ba za su sumbanta. Da akwai hankali. Manzo Allah da jikokinsa suna sallama suna takawa don an sumbance ko an ji yaro ne na illa.
Na'am, na'am Shek.
Da Allah in ba a cikin munkirai ba, ka gaya min inda za a samu tsoho irin wannan da furfura ya fito yana batsa a bainar jama'a haka. Batsa irin wannan in ba bakin tsoho da bakin furfura, in ba Imamu Ali Bidai a cikin munkirai, a ina za a samu tsoho mai irin wannan ya fito yana batsa irin wannan dan girman da Allah da Annabi a tsakiyar jama'a? Ha? Shi yasa jama'a ku ji tsoron munkirai, ku fita harkar su, ku zo ku bi Alqur'ani, ku saurari da awar Alqur'ani, ku bi Alqur'ani ku shiga aljanna. Aljanna ba ta Ibnu Taymiya bace, aljanna ba ta Bukhari bace, aljanna ba ta Muslim bace ba, aljanna ba ta Abu Dawuda bace ba, aljanna ba ta Nasa'i bace, aljanna ba ta Ibnu Majah bace ba, aljanna ba ta su bace waɗannan gaba ɗayan su. Aljanna ba ta Ibnu Jarir Tabari bace ba, aljanna ba ta Ibnu Kathir bace, aljanna ba ta Ibnu Taymiya bace. Saboda haka dan wani munkiri ya ce ma kafiri ko kai ba musulmi ba ne, ka daina damuwa kwata kwata, saboda aljanna ba ta su bace. Ka san su a zaton su wataƙila sun ɗauka ko Ibnu Taymiya ne zai yi hisabi, shi yasa suke rabawa, su ce ga kafirai, su ce ga musulmai, su watsa wani wuta, wasu wuta, su watsa wasu aljanna. Insha Allah za a je lahira za ku gani, sai mun riga ku shiga aljanna. Mu muka riƙe Alqur'ani, ku kuka riƙe maganganun banza, kuka je kuka riƙe Ibnu Taymiya ya batar da ku. Mu ba za mu bi Ibnu Taymiya ba, ba za mu bi Ibnu Taymiya ba, abin da ya dawo da shi. Kuma har yanzu ban cire wannan kalubalen ba. Idan professor zato ya isa, ba girman Allah Ibnu Taymiya zai gaya mun ba, ya kawo min Qur'anin da Ibnu Taymiya ya rubuta, har yanzu ina nan akan bakata. Ba shi ba, shi ma Imamu Ahlul Bid'ah in ya isa ya kawo Qur'anin da Ibnu Taymiya ya rubuta. Ba rubuce rubuce irin wannan a cewa yayi tafsiri ko yayi sharhi. Qur'ani da ake rubutawa da a haddace Alqur'ani a rubuta shi muke so a kawo mana na Ibnu Taymiya. In kuma babu, to a kyala al'ummar musulmai su riƙe Alqur'ani su ba Allah. Eh, wannan shine a ka'ida kenan. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Na ga lokaci ya tafi.
Sheikh, Allah ya saka da
waɗanda za mu shigo, in kuma ba masu shigowa sai mu takaita, tunda ba daɗewa za mu yi sosai ba, za mu iya ba su ko minti 5 ne ko minti 7 ma da Siraja.
To insha Allah ƴan uwa, kamar yadda kuka ji karatu ya gabata, duk wasu maganganu, musamman maganar da tafi ɗaure min kai, maganar a yanka ɗaya daga cikin ƴan uwa musulmai idan sun yi tafiya suka sha wahala. To kaji ma Sheikh ya ce a hadisin ma yau malam ma yau ya ba wa hadisi ma kariya. Yau hadisin ma malam ya kare shi. Ya ce wannan maganar ma shi ma kansa hadisin ma, a hadisin ma an mai sharri yau.
Ƙarya suke, hadisin ma an mai sharri, dama ra'ayin ta'addanci ne da su kawai.
Hadisin ma sharri akai mai, babu shi a hadisin ma kwata-kwata, ko a hadisin ma babu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kowa daga cikin 'yan uwa musulmai sai ya ƙara kwantar da hankalinsa, wannan maganar ta'addanci da ake yi babu shi a cikin addinin musulunci. Allah kuma ya ƙara tsarkake mu da imanin mu, Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya. Saboda haka 'yan uwa, yanzu za mu buɗe layi kamar yadda kuka gani, wannan lambar ita ce wadda muka ɗora akan sikirim, ga ta nan 070 40 89 57 08. Za a kira ta WhatsApp ne kaɗai ake kira, iya ta WhatsApp ne kaɗai za a kira, saboda a samu ko a yi tambaya ko kuma a yi abin da malam ya kawo. Idan kana ganin ba haka bane ba, to sai ka kawo dalilanka, domin ita hujja ita take tabbatar da abu, ba zara ido ko kuma zage-zage ko kuma kuri ba. Saboda haka ‘yan uwa za a iya shigowa yanzu, mun buɗe layi insha Allahu. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace kuma ya ƙara tabbatar da mu akan gaskiya, ya ba mu ikon riƙon gaskiya, ya ƙara tabbatar da mu akan ita gaskiya ɗin. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakallah, barka da shigowa.
Barka ka dai shek, ya ƙoƙari.
Almajiri, suna kuma da inda ake kira.
Umar Sulaiman daga Mina.
A Sheikh Malam Umar, barka da shigowa.
Ina maku fatan alkhairi da kai da babban shehin mu. Shehi yana shayar da mu ilimi bai da gaske.
To insha Allah malam yana jinka.
Eh, lallai ina gaida malam, kuma lallai mun ji karatu, muna addu'a Allah ya saka ya mu malam da alkhairi. Kuma shi wannan profesan zato, kamar yadda malam ya ce, mun tabbata ko shakka babu duk ɗan tsangaya ya tabbata allon malam Sheikh Imam Rashid ya fi na Ibn Taymiyyah in ma yana da shi ba. Tunda ka san abin nasu kire faɗi ne kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma hakika gaskiya muna alfahari, muna jin daɗi, muna farin ciki da wannan program da ake gabatar mana, dan ana ƙara shayar da mu ilimi ƙwarai da gaske.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina gaida Sheikh, ina gaida Sheikh, ina gaishe ku gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wadata, Allah ya ƙara ba da ikon dagewa akan wannan program na.
Amin summa amin, amin summa amin.
Insha Allah ina gaisuwa ƙwarai da gaske Sheikh.
Amin summa amin, ina godiya sosai.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam, barkan ku da yamma.
Barka da ɗan uwa, sunanka da kuma inda kake kira. Lafiya kalau, alhamdulillah. Malam yana da tambaya?
Malam Siraja, ina muku fatan kai da Malam Imam Rashid.
To malam yana jin ka, yana amsa insha
Muna amsa, ina godiya sosai, na gode, ina amsa.
Ya Allah shi ƙara taimako, Allah ya ƙara ilimi mai amfani.
Amin amin amin.
Amma malam, a gurguje saboda ƙarancin lokaci, kana da tambaya?
Da kuɗi masu yawa.
Na'am, amma.
A ba tambaya, da fatan alkhairi kawai.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka.
Gode sosai, na gode, na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akarmakallah, barka da shigowa.
Sheikh Malam Muhammad Siraj, barka da sunana Nura Abdullahi daga nan Kano Gadanka.
Na'am, Malam a Sheikh Nura, barka da shigowa. Kana tare da Sheikh Imam Rashid.
To.
Na'am.
Sheikh da kuma fatan alkhairi.
To insha Allah Sheikh yana jin ka.
Ina amsawa.
Hello?
Na'am, muna tare da kai. Muna tare da kai akarmakallah. Hello. Muna tare da kai.
Ina wa Sheikh barka da wannan lokaci.
Na'am.
Da kuma fatan alkhairi tare da kai ma da dukkanin yan uwa da suke saurare gabaki ɗaya.
To masha Allah, muna godiya, muna
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada da wannan karantarwa da ake ta yi.
To amma muna godiya, Allah.
Amin amin. Naji malam kafin ya sauka ya ce daga Gadon Kaya, daga Kano Gadon Kaya. Ka ce unguwar ku ɗaya da malam ba gadon ƙarya ke.
Eh, Sheikh yana magana. Malam Nura, Sheikh yana magana.
Now.
Na'am.
Ina ji.
Nace unguwar ku ɗaya da malamin batsa gandun ƙarya kenan. Ka ce kai a kusa da kai ake wannan harbata macin gaba ɗaya. Lalle kana juriya sosai.
Gaskiya ne, ba shakka wannan haka yake.
Na'am.
Eh, to Allah ya ƙara tabbatar mana. Na yi farin ciki da na ji ka daga Gadon Ƙaya. Dama na san Gadon Ƙaya akwai mabiya Alƙur'ani da yawa wanda wannan harbata macin bai batar da su wato Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, A lalle dai ya kamata wanda suke a to masha Allah.
gaskiya ne. Na'am.
To
Na gode, na gode.
Yawa, magana ka akan ayar, Malam Professor Zato.
Na.
To subhanallah, ya sauka, network ne yake mai rawa.
Na.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Eh, to Allah ya ƙara tabbatar mana. Na yi farin ciki.
Assalamu alaikum. Wannan network din nashi ya hauro kuma yana ya kunna wani abu daban.
To.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ga. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Sunana Awwal Abdullahi daga nan Katsina State, Nigeria.
To Malam Awwal Abdullahi, kana tare da Sheikh Imam Rashid kai tsaye a shafinmu na Muslim Umma Suleja Media Group.
Masha Allah, na kira ne in yi fatan alkhairi ga malam da dukkan al'ummar mu na duniya baki ɗaya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da mu akan littafinsa.
Amin suma amin.
Masha Allah.
To masha Allah, a gaida ƴan uwa na garin Katsina da kewaye baki ɗaya, muna muku fatan alkhairi mu.
Fatan alkhairi, muna godiya, a gaida ƴan uwa da abokan arziki na garin Katsina da na ko ina, muna godiya malam.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ba shi da network kuma sai kira yake yi.
Na, ba shi da network ko?
Eh. Assalamu alaikum warahmatullah. Ba a jin ka dan uwa, ba kwata kwata ba ma ta daguwa wayar tashi.
Na.
Kwata kwata wayar tashi ba ta daguwa.
Wayar ba ta daguwa ko?
Eh, ina ga Sheikh za a ɗauki minti ɗaya biyu a karkare mana kafin mu samu wani mai kira kai tsaye a kan layi insha Allah.
Na'am, to alhamdulillah. Muna wa 'yan uwa fatan alkhairi, sannan muna jin daɗin tarayyar mu da su a cikin wannan wato program da muka gabatar mai tarin alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello. Wa alaikum salam, gashi ne.
Na'am.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dan uwa, barka da shigowa.
A kan maka an lafiya.
Na'am, lafiya kalau, sunanka da kuma inda kake kira.
Sunana Hamisu daga Gwagwalada, Abuja.
To Malam Hamisu, kana tare da Sheikh Imam Rashid a kai tsaye a shafinmu na Muslim Umma.
Eh, masha Allah, nace bari in gaida yan uwan, gaida malam, ce muna godiya, muna jin daɗin program wallahi.
To masha Allah, Sheikh ma yana jin ka insha Allah.
Muna godiya ga gaida mutanen Gwagwalada, na gode sosai.
Imam Rashid.
To insha Allah Sheikh yana jin ka.
Godiya sosai. Na gode, a gaida mutanen Gwagwalada.
To masha Allah.
Dama na ce gaisuwa ga masha Allah.
To masha Allah.
Na gode sosai, a gaida mutanen Gwagwalada.
Assalamu alaikum warahmatullah. Network ɗin ko yana ba da matsala ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, dan uwa, sunanka da kuma inda kake kira.
Sunana Awal, ina kira daga Dafa.
To Malam Awal, ga ka a shafinmu na Muslim Umma kai tsaye, kuma kana tare da Sheikh Imam Rashid. An gabatar da karatu, da fatan kana da tambaya ko kuma wani abin da Sheikh ya faɗa, idan akwai abin da zaka kawo ka warware, ko kuma ka zo mana da Qur'anin Ibn Taymiyyah, to Sheikh yana tare da kai.
A'a, ban da Qur'ani Ibn Taymiyyah, ina dai da Qur'ani Annabi Muhammadu.
To masha Allah, shine wanda ya cancanta a riƙe dama.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, ina babban malam fatan alheri, ina mai barka da zuwa.
To masha Allah,
To ina godiya, ina godiya, na gode sosai, Allah saka alkhairi, a gaida mutanen da kwa ina gaishe su.
Ni Ni one of his fans lokacin da yake a Ghana, Muslim Quranic Believers.
Na'am.
So ina mai fatan alheri.
To masha Allah. Gaskiya.
To ina godiya sosai, na gode, gaskiya ne tabbas.
Ka ce ka daɗe kana bibiyar Shek kenan da karatuttukansa.
Ya daɗe yana bibiya ƙwarai kuwa.
Tun yana Ghana, tun zuwan shi ma Ghana din muna tare da shi.
Gaskiya.
To masha Allah, gaskiya ne. To Allah ya bar zumunci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Allah ya sa.
Muna godiya sosai.
To masha Allah. Allah ya
Alright.
Na'am.
Allah ya sa.
Ina ga za mu ɗauki layi ɗaya biyu sai mu karkare insha Allah Shek ya rufe mana.
Na'am, gaskiya ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Gaskiya ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masaraja, barka da yamma.
Barka da shigowa a karmukallah, sunanka da kuma inda kake kira.
Imrana Umar Suleiman.
Na'am.
Kano Rijiyar Zaki.
Na'am Malam Imrana, barkanka da shigowa, kana tare da Sheikh Imam Rashid yanzu haka a shafinmu na Muslim.
Ina gaida Sheikh Imam Rashid, sannan ku da ƙoƙari, sannan ku da ƙoƙari.
To sannan ka Malam Imrana, sannan ka da ƙoƙari kai.
Na shigo da yi fata Allah ya ƙara nasara, Allah ya tabbatar da nasara.
Imran, ya mutanen Rijiyar Zaki. To amin, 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 muna godiya malam, muna godiya, sannan ka da ƙoƙari.
Ina gaida Sheikh Imam.
A gaida mutanen Rijiyar Zaki.
Insha Allah yana jin ka. Imam yana jin ka.
Ina amsawa, ina godiya sosai Malam Imran, a gaida mutanen Rijiyar Zaki.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode, amin, na gode.
To masha
Na gode.
A gaida a gaida yan uwa To Malam Imran, a gaida yan uwa insha
Allah ya tabbatar da alkhairi, muna godiya, muna godiya.
Amin, na gode sosai, ni ma ina godiya sosai.
Allah muna wa kowa da kowa fatan alkhairi mutanen Rijiyar Zaki.
Amin, na gode, ina godiya.
Saka da alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar.
Amin, amin, amin.
Na'am. Amin.
Amin.
Amin. To masha Allah. Na'am, bari mu ɗauki wannan kira, ina tunanin ko ya zama kiran mu na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, na wuni a gajiya.
Ba gajiya dan uwa, barkanka da shigowa. Naga daga yanayin shigowarka ka zo mana da Qur'anin Ibn Taymiyyah.
A'a, ba da shi na zo ba.
To masha Allah, kana tare da Sheikh Imam Rashid a shafin mu na kai tsaye a shafin mu na Muslim Umma. Kana da tambaya ne ko kuma fatan alkhairi zuwa ga Sheikh?
Eh to gaskiya ni nawa duk da na shigo shirin gaskiya ban ga asali akan me ake magana akai ba.
Na'am.
So dan yi dama dan kaɗan.
Na'am. Ka saurari wani ɓangare na jikin karatun ko kuma baka saurara ba ne gaba ɗaya?
Eh gaskiya ban saurara ba.
To gaskiya sai dai kai haƙuri saboda ƙarancin lokaci, ana yin tambaya ne akan abin da aka tattauna.
To ba sai na ƙara kira.
Sai dai wata rana Yawa insha Allah idan Allah ya ƙara haɗa mu sai kai tambaya.
To yawa.
To masha Allah. Ina ga Sheikh za mu karkare a nan sai a ɗauki 'yan mintuna ɗaya biyu a nuna sallama da 'yan uwa insha Allah, sai kuma idan Allah ya ƙara haɗa mu a wani sati mai zuwa insha Allah.
To alhamdulillah, muna wa 'yan uwa fatan alkhairi da fatan kasancewa da su cikin ƙoshin lafiya, musamman 'yan uwanmu wato kamar yadda na faɗa ɗazu na ƙasar Togo. Na ga bidiyon wani bawan Allah da yake bayanin cewa suna tare da Sheikh Malam Masussuka. Na san Malam yayi magana ya ba su haƙuri cewa wannan abu da aka faɗa ba da su ake ba, kuma kwatakwalli muna nan tare da su tun daga Lagos har Togo, mutanenmu ne mutanen kirki, kuma mu mutanenmu ne tun daga nan Najeriya abin da ya Togo ya Kwatano ya Ghana, Afirka duka mutanenmu ne. Kuma insha Allah wata ran zamu zo ma mu jaddada da'awar Alƙur'ani a ƙasar Togo. Saboda haka muna tare da ku, wannan kalma da aka faɗa ba da ku ake ba. Kuma insha Allah yanayi ne ya kawo haka, kuma wannan ya wuce, kuma muna tare da ku 100%. Saboda haka ƴan uwa muna tare, muna tare, a ci gaba da bibiyar Sheikh Malami Haya Masussuka, a ci gaba da sauraron karatuka. Kuma wata ran insha Allah sai mun zo Togo za ku ƙara tabbatar da cewa ba da ku muke ba, a zuwa ƙara tabbatar da karatu. Saboda haka muna kuwa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin na yanke kai tsaye, sanarwar karatunmu na ranar Alhamis mai zuwa wanda za mu gabatar da Goburawa a ranar wannan Alhamis mai zuwa wanda yake 21 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya, za mu yi shi ne a wannan rana ta Alhamis bayan sallar isha'i kamar yadda muka saba, wato bisa ga muhadara da muke bayarwa da muke gabatarwa ta bayan kowane sati biyu a unguwar Goburawa, masallaci nan makarantar Malam Muhammadu Ma'isha. Za mu gabatar da shi bayan isha insha Allah abin da ya sauka. Saboda haka muna gayyatar ƴan uwa da abokan arziki daga ko ina za a iya halartar wannan karatu. Allah ya kai mu lafiya, ya ba mu ikon yi lafiya da gamawa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ƴan uwa, Allah ya Sheikh Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya yadda aka ba mu wannan lokaci, kuma Allah ya lillinka arziki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara buɗi, ya ƙara basira, ya ƙara imani, ya kuma ƙara lafiya, ya kuma ƙaro mazajen kuɗaɗe waɗanda ba sa jin zara. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kamar yadda aka gabatar, 'yan uwa waɗanda suka shigo daga baya, to muna ba ku shawara, insha Allah idan mun kammala wannan shirin ku koma daga baya ku saurari wannan shirin, zai matuƙar amfanar da ku, musamman akan waɗannan abubuwa da Sheikh ya tattauna akan su, abubuwa ne waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci. Kuma wannan zai ƙara tabbatar maka da cewa wani ɗan adam a cikin mutane kawai ya miƙe ya kawo wata magana ya cuso ta cikin addinin musulunci, wannan dama shine ya gurɓata addinin musulunci. Wasu suke ganin addinin musulunci ma ya zama addini ne na ta'addanci, saboda an buɗe ƙofa kowa zai iya zuwa ya rubuta ra'ayinsa. Kawai idan ya ga wata al'umma ba ta mai ba, kawai sai ya je ya rubuce rubuce ya ce waɗannan mutanen kafirai ne, ko ya ce ya halasta jininsu, ko kuma ya ce ya halasta kai kaza kai kaza. Wannan duka za ka gane wannan su ne illar rubuce-rubucen da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Saboda haka ‘yan uwa, ku koma daga baya tun daga farko a saurari wannan shiri mai tarin albarka, sannan kuma a ci gaba da bibiyar mu duk ranar Asabar. Kamar yadda muka faɗa, wannan ma dalilin da yasa muka gabatar da karatu a yau, to jiyan mun samu matsala ta network ne, shine dalilin da yasa Shaka ya ce ba za a bar karatun ya tafi haka nan ba, dole za a zo cikin taimakon Allah a gabatar da karatun a yau. Kuma gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. Da wannan muke ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya mu daga cikin rayayyu kuma masu lafiya, babbar ni'imar da ya mana, kuma muna daga cikin waɗanda muke ƙoƙarin mu ga mun yaɗa littafinsa, mun yaɗa da'awar addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana taimako, ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya. Kuma a nan muke karkarewa, kamar yadda Shaka ya faɗa, akwai karatu da ake gabatarwa na muhadara duk bayan sati biyu. To wannan Alhamis ɗin da za ta zo ita ce sati cikon sati na biyu, za a gabatar da wannan karatu a unguwar Goburawa, makaranta a Sheikh Malam Muhammad Ma'isha. Wannan karatu zai fara kuma daga ƙarfe 8 na dare illa masha Allah, lokacin da kuma Allah subhanahu wataala ya bayar na dama aka gabatar da karatu kuma a tashi. To saboda haka ake gayyatar 'yan uwa musamman na cikin jihar Kano da kuma kewaye don su yi cincirundo su je su saurari wannan karatu, kuma yana da abubuwa waɗanda za a tasirantu da shi a cikin wannan karatu. Na farko ya ilmantar, ya faɗakar, sannan kuma me ya zabura akan addinin musulunci, har ma da nishaɗantarwa, saboda duk wani abu da za a kawo shi a matsayin bola wanda ba na addinin musulunci ba, mai hankali da mai ilimi da ya ji sai dai ya dariya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Da wannan muke karkarewa kuma muke wa ƴan uwa sallama da ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.